Musulmi, wannan shine ƙasar na ƙarshe na karatun littafin As-Sarimul Battar. Shi dai littafin mun cika shakaratun shi kakaf, amma cika shakaratun shi da muka yi a cikin ƙasar da ya gabata na 87, sai muka ce akwai matsaloli waɗanda muka yi alkawari, to shine muke ƙoƙarin biyan bashin su. Matsalar farko, bambancin maita da kambin baka, to mun kawo a cikin ƙasar da ya gabata na 87 insha Allah. To alkawari na biyu shine hukuncin haɗe sallah a musulunci, musamman yanzu muna cikin wani lokaci ne na damuna. Muka ce saboda larurar ruwan sama ko larurar tafiya ko larurar matsaloli makamantan haka, ana ainihin iya haɗe sallah. To muna kan wata daga cikin ainihin wato rorin da ke iya sa a haɗa sallah, su ne aljam'u lil haja. Muka ce in buƙata ta kama za a iya haɗa sa a zahar da la'asar ko magariba da isha, ba ruwan sama, ba iska, ba tsoro, ba tashin hankali, ba tashina, ba komai, saboda sassauci ne kawai. Shine muka kawo hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama daga sahabi Ibnu Abbasin, ya ce Annabi ya hada azhar da la'asar, magariba da isha, ba tsoro, ba ruwan sama, ba halin tafiya, babu ainihin wato wani hali dai na wata larura, kawai buƙata ce Annabi ya dubi za ta iya kama al'ummar shi sai sunnanta musu. Shine muka ce ɗalibai ne da waɗanda ainihin suke samun kansu a halin jarabawa ko lacca ko likitoci ko masu irin sana'o'in da suke da buƙatar kar su rinka kasabta ainihin lokacinsu, aka ce za su iya haɗe sallah azhar da la'asar in lokaci yayi, za su iya haɗe sallah magariba da isha in lokaci yayi, da gwargwadon buƙatar su. Aljam'u lil haja shine muke cikin bayani. To da muka kawo wannan, shine muka kawo daga al-Imam an-Nawawi, yana sharhi ya ce an samu wasu jama'a daga cikin limaman fiqhu sun ce babu laifi za a iya ainihin haɗe sallah azhar da la'asar ana zaune a gida daren dakan, babu wata larura, sai dai in buƙata ta kama, amma da sharaɗin mutum ba zai mai da wannan tazan al'adar shi ba. Muka je ce wannan magana an samo ta daga Ibnu Sirina, daga Ashhabu, daga cikin almajiran Malik. Ma'ana Malik a cikin malaman shi akwai waɗanda suka amince da haka, a cikin almajiran makarantar shi akwai waɗanda suka amince a haka. In aka koma makarantar Shafi'i kuma an samu al-Imamul Qaffal da Ashashil Kabir, duk sun amince da haka. Har wa yau al-Imamu Abu Ishaqa al-Marwazi ya ba da labari cewa an samu wasu da yawa daga malaman hadisi sun ce sun yarda da haka. Wa ikhtarahu Ibn al-Munzir, al-Imam Abubakar Ibn al-Munzir mai littafin al-Ijma' da littafin al-Ishraf ala mazahib ahli al-ilmi, ya zaɓi wannan magana. Malam ya ce wa yu'ayyiduhu zahiru qawl Ibn Abbas. Zahirin magana da Ibn Abbas a cikin hadisan da muka gabatar tana goyon bayan wannan magana cewa arada Allah yuhrija ummatahu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya haɗa sallah azhar da la'asar ne da magariba da isha ba dan ko ba, dan in wani cikin al'ummar shi yayi kai ya shiga kunci, ka a tsananta mishi. Falam yu'allilhu bi maradin wala ghairihi. Ibnu Abbas bai ka larurar rashin lafiya ko wata matsala ba, wallahu a'lamu, Allah shi yafi sanin daidai. Waɗannan bayanai na karanto su ne daga littafin Al-Wajiz fi fiqh sunnati wal kitab al-aziz na ainihin Dr. Abdul Azim Al-Badawi. A taƙaice jama'ar musulmi, kamar yadda ka ji wannan larurar, haka larurar rashin lafiya. Akwai mutumin da misali ko yana da farfadiya, sai ya zama in ya samu kanshi a halin sallah azhar, to da wahala daidai lokacin la'asar kuma ya samu kanshi. To da ya dan samu lafiya daidai azhar ɗin nan ya farfado, sai sallar shi ta azhar da la'asar. Zuwa la'asar kuma in ya samu kanshi a halin wannan larura ta buge shi, shikenan. In kuma bata buge shi ba, ya dai yi abin da yake yana ganin cewa ya ɗauke mishi wannan hali da ya shiga ciki, don haka ba sai ya sake maimaita sallah ta ainihin la'asar ɗin ba insha Allah a matsayin tilasci. To abin da muke cewa shine wannan aljam'u lil haja, a irin yadda musulmi suka samu kansu a halin kunci a yau, akwai buƙatar su tsaya su ƙware game da shi, saboda ba abu ne da ake cewa ka ɗauka al'adarka kullum kai ta haɗa sallah azhar da la'asar, magariba da isha ba, a'a, sai inda buƙata. Haka masu wa'azi, a ce an je lacca ne ya kama ba a samu damar tsayawa ba, sai a ainihin zarce, sai an kammala laccan nan tsaf, sannan sai kuma sai a zo sai a yi sallah azhar, sai a yi sallar la'asar. Shine abin da muka karanto, Ibnu Abbasin ya fara lacca, ya fara wa'azi tun bayan sallar la'asar har magariba, ba a yi magariba ba, har isha ba a yi isha ba, taurari suka fara fitowa. Kuma ka'ida in har taurari suka fara fitowa, ma'ana lokacin ma har ya kai 8:30 zuwa 9 kenan. Wani ya leko, akar makallahu, sallah sallah. Ibnu Abbas ya daka mai tsata, suka ba mu wuri, mu zaka karanta sunna Annabi, mu da muke sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mun zauna da Annabi a Madina, ba ruwan sama, ba tsoro, ba iska, ba komai, Annabi ya haɗa sallah azhar da la'asar. Me yasa ala gafata malai haka? Ai ce ai yayi ne dan kai kuntata al'umma shi. Ma'ana yanzu in muka samu kanmu a halin an fara ainihin wa'azi bayan la'asar, ba aka ga dacewar a ci gaba da wa'azin nan har zuwa lokacin sallar isha, shikenan daidai ƙarfe 8:30 sai a kira sallah, a yi magariba, a yi isha, an yi jam'u ta akhirin kenan. Gashi nan irin su ne ake a Muzdalifa, a haɗa sallah kaza da kaza, a zo a yi a Arfa, a haɗa sallah kaza da kaza. Duk waɗannan abubuwa ne da ake a Arafa. Ba ana haɗa sallah a zahar da la'asar ba? A haɗa sallah a zahar da la'asar a ainihin a Arafa, sai zama sallar la'asar sai a jawo ta, sai a yi ta tun lokacin azahar, sai a fara hawan Arafa. Muna faɗi da Hausa ne saboda Bahaushe haka yake cewa hawan Arafa. Sai a fara hawan Arafa. To can sai ya zama sanda za a sauka daga Arafa ɗin yamma ta yi, almuru ya yi. To sai kuma daga nan kuma ba za a yi sallan magariba ba, sai an je can wajen ƙarfe 9:30 ko 10, sai kuma a yi sallar magariba, sai a yi sallar isha. Nan kuma an yi jam'u ta'khirin kenan. Sallar magariba an ƙiyinta a lokacinta, an ja ta, an jinkirta ta har zuwa sallar la'asar. Duk ya zo cikin hadisan Bukhari, zuwa sallar isha afwan, ya zo cikin hadisan Bukhari da Muslim. To al'ummar musulmi, wannan shine hakikanin abin da muka yi yau kamar shekara 2 ko 3 da suka wuce a Kaduna, yayin da muka je wa'azi ainihin akan bid'a da illolinta a musulunci, a ainihin wato a gidan Sardauna, inda aka fi sani da ainihin Arewa House. Muka fara ainihin lacca, lacca te lacca, lokacin sallah azhar yayi, ba idar da ainihin lokacin sallah azhar yayi, lokacin sallah azhar yayi muka ki tsayawa, da lokacin sallah azhar yayi muka ci gaba da wa'azi. Can sai muka ga yanzu to ya kai lokacin da za a dakata da wa'azi, sai muka tsaya ma a nan ɗin, muna cikin wa'azin a nan Arewa House ɗin, sai muka tsaya muka yi cikakken bayani akan cewa ga dalilan da ke iya sawa a jinkirta sallah, duk muka kawo dalilai. Shikenan, da nufin in aka fita sai a haɗa azhar da la'asar, an yi jam'u ta akhirin kenan. To shikenan, wannan kaga buƙata ce ta kai mu, ba haka muke ba muna wa'azi, buƙata ce ta kai. Ana nan muka sake tafiya wata ran aka yi wa'azi kuma a masallacin Juma'a na Ahli Sunna na Barnawa. Lokaci shi ma yayi buƙata ta kama har aka ce a jinkirta. To shi kenan fa sai yan jakan magori, su Isa Waziri, sai suka ɗauka sai suka tafi suna ainihin lalata maganar, suna cewa ai ga malami har malami, ga karatu har karatu, amma ba aiki da karatun. Me yasa? Saboda lokacin sallah ya yaƙi tsayawa yi sallah. To yanzu don Allah wannan Isa Waziri, Isa Waziri, Musa Waziri, Musa Waziri ba shine ke jakan magori ba, Isa Waziri dai, Musa Waziri dai, ku dai bari haka. Jama'a mun gane ko? Kowa ya san shi, ko ba ku san mai jakan magori ba ne? Ai in aka ce haka gidan rediyo ai shine dai ko? Saboda haka suka je suka ɗauki magana, suka lalata fahimtar mutane. To waɗannan abubuwa, waɗannan irin munafukan 'yan jarida da suke zuwa gidajen rediyo da jaridu suna ainihin ɗaukar rahotanni na ƙarya suna faɗi a kanmu, abin da muke cewa ko dai Allah ya shiryar da su su rinka tsayawa suna jin abu daga bakinmu haƙiƙanin yadda yake, ko kuma in ba haka ba abin da muke ce musu su tuna da cewa fa wa kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba a mahamulu. In kai ne ɗan jarida yau a gidan rediyon, gobe ba kai ba ne. To ka tuna sanda za a ɗauke ka akan makara ɗin nan, ba ofishin gidan rediyo za a yi da kai ba, ina za a yi da kai? Makabarta za a yi da kai. Shine Aliyu ya ce wa kullu bunu unsa, duk ɗan da mace ta haifa, wa in talat salamatuhu, komai tsawon lafiyar shi, komai daren daɗewar shi, yauman, ya ce wata rana ka sa ido za ka ga ala alatin hadba'a, akan makara za ka gan shi mahamulu an ɗauko shi. A ran nan ba ofisi za a yi da shi ba. Duk wani rahoto na sharri na ƙarya da ya tattara a ran nan sai an yi mishi tambaya a kai. To abin da muke cewa ku ji tsoron Allah, kada wasu 'yan ƙungiya ko wasu 'yan ɗariƙu ko wasu 'yan masu abin da kuke so kawai su rinka amfani da ku, wallahi mutuncin ku zai zube. Ba haka aikin jarida yake ba gaba ɗaya. Aikin jarida aiki ne na musulunci. Aikin jarida ba wai aikin bature ba ne, a'a, aikin jarida aikin musulunci ne. Duk sahabban nan me suke yi ba aikin jarida ba ne?
Ba rahotanni ba ne suke kawowa malaman.